Da sanyin safiyar ranar Laraban nan ne waɗansu waɗanda ba san kowaye ne ba ɗauke da muggan makamai suka kai farmaki zuwa ga ofishin hukumar nan da ke yaƙi da tattalin arzikin ƙasa ta annuti EFCC. An ce an gan sun shiga wajen inda suka kwashe lokuta mai tsawo, kana daga bisani masu gadin wajen suka tarkata su, amma kafin tafiyar su sun bar wata takarda a wajen wanda ke nuna cewa akwai barazanar kashe wani daga cikin ma'aikacin ita hukumar EFCC. To ko me yasa aka yi hakan a ranar Laraban nan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, tuni ya riga ya baiwa waɗannan ministocin da aka riga aka rantsar guda biyu wanda suka fito daga jihohin Gombe da kuma Kogi mukamansu. An ce ministocin guda biyu dukkaninsu za su fara aiki ne nan take domin tabbatar da cewa sun cike guraben da aka riga aka bari. To ko ɗansu wurare ne aka riga aka turo waɗannan ministocin? A cikin shirin namu na Turbar Demokuraɗiyya za ku ji hakan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 160 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya amince da ba ministoci biyu da aka rantsar makonni 3 da suka gabata wuraren aikin su. An dai rantsar da Stephen Ochen da Suleiman Hassan a cikin watan Mayun da ya gabata, makonni kaɗan bayan shugaba Muhammadu Buhari ya mika wa majalisar dattawa sunayensu domin amincewa da su. Stephen Ochen dai zai maye gurbin marigayi James Ocholi a matsayin ƙaramin ministan kwadago da samar da ayyukan yi, yayin da aka naɗa Suleiman Hassan a matsayin ƙaramin ministan wutar lantarki, ayyuka da gidaje. A makon da ya gabata ne mukaddashin shugaban kasa ya rantsar da manyan sakatarori 15 domin cike gibi a wasu hukumomi da ma'aikatun gwamnati. Yau kwanaki 100 kenan tur da shugaba Muhammadu Buhari ya koma birnin London domin ci gaba da jinya, yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da cece kuce akan lafiyarsa. Tun bayan tafiyarsa dai fadar shugaban kasa ke ci gaba da fitar da sanarwa akai-akai inda take ba 'yan Najeriya tabbacin cewa shugaba Muhammadu Buhari na samun sauƙi daga lalurar da yake fama da ita, kuma ana sa ran dawowarsa a kowane lokaci. An dai ta yada hotunan da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka tare da wasu 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da suka ziyarce shi a London da zummar kwantar da hankulan 'yan Najeriya da ke son sanin ainihin halin da shugaba Muhammadu Buhari ke ciki. Wasu daga cikin waɗanda suka ziyarci shugaba Muhammadu Buhari a London ko sun hada da mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo, sun kuma nanata cewa yana samun sauƙi kuma zai dawo Najeriya nan ba da jimawa ba. Kawo yanzu dai babu cikakken bayani game da ainihin lalurar da shugaba Muhammadu Buhari ke fama da ita, yayin da wasu 'yan tsiraru ke gudanar da zanga-zangar ko dai shugaba Muhammadu Buhari ya dawo ko kuma ya murabus daga mukaminsa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari akan ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da ke Abuja. Lamarin dai ya faru ne da safiyar ranar Larabar na a ofishin hukumar da ke unguwar Wuse a Abuja. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun isa wajen ne ɗauke da manyan bindigogi inda suka fara harbe-harbe a harabar ofishin. Sai dai har zuwa yanzu hukumar EFCC ta ce bata san waɗanda suka kai wannan hari ba. Mai magana da yan hukumar Wilson Uwujaren ya ce masu gadin ofishin sun fatattaki 'yan bindigar, amma kafin sannan sun lalata motocin da ke harabar ofishin. Ya ce 'yan bindigar sun ajiye wata wasiƙa wadda ke ɗauke da saƙon barazana ga shugaban sashen kula da bincike akan almundahana ta shafi musayar kuɗaɗen ƙetare Ishaku Sharu. Idan dai za a yi tunawa, a watan Yunin da ya gabata wani babban jami'in hukumar EFCC ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu 'yan bindiga suka buɗe masa wuta a birnin Port Harcourt na jihar Rivers. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Nuhu Ribadu ya ce a lokacin da ya riƙe mukamin shugaban hukumar a shekarar 2007 hankalin masu cin hanci da rashawa a tashe yake. Nuhu Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen wani taron ci gaban ƙasa da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da ya gudana a Abuja. Ya ce yanzu haka yana matuƙar tausayawa shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu, domin duk matsalolin da yake fuskanta shi ma ya fuskanci makamantansu, amma ba su hana shi yin abin da ya kamata ya aikata ba. Nuhu Ribadu ya kara da cewa a cikin watan Disamba na shekara 2007 ne aka raba shi da mukaminsa saboda 'yan siyasar da ke ganin yaƙi da cin hanci da rashawar da suke yi ana musguna masu. Nuhu Ribadu, wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa, ya yaba wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akan yaƙi da cin hancin da rashawar da ta sanya a gaba. A wasu sababbin tsare-tsaren da ta fitar na yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, rundunar sojan Najeriya ta kaddamar da wata rundunar yaƙin kundun bala da kwanton bauna. Babban kwamandan rundunar Operation Lafiya Dole Ibrahim Attahiru ya bayyana haka a lokacin da yake kaddamar da rundunonin a barikin sojoji da ke Maimalari a jihar Borno. Ya ce sababbin rundunonin da aka kaddamar suna ɗaya daga cikin sababbin tsare-tsare na sojojin Najeriya za su yi amfani da su wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ya ƙara da cewa sojojin da aka kaddamar an koya musu sababbin dabarun yaƙin zamani domin kawar da duk wani nau'i na ayyukan ta'addanci. Attahir ya kuma kalubalanci sojojin su kasance a cikin shirin kota kwana tare da darajar bil'adama domin samun nasarar da aka sanya a gaba, su kuma yi aiki da kwarewar da za ta ba su nasara a yaƙin da suke yi da ƙungiyar Boko Haram. Suke
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Da sanyin safiyar ranar Laraban nan ne aka wayi gari Waɗansu da ke ɗauke da makamai da ba san ko su wane ne ba suka farwa shalkwatar hukumar da ke yaƙi da arzikin ƙasa ta Anuti, wato EFCC. An ce an gansu ɗauke da manyan makamai, kana kuma suka shiga wajen suka ɗan ɗauki lokaci suna ta harba harbi don tabbatar da cewa ko sun zo cimma wani buri nasu ne. Amma dai kafin su ranta a nakare, bayan da su masu gadin wajen suka tarkata su, an ce sun bar wata takarda wadda ke kunshe da sunan wani babban jami'i na ita hukumar EFCC da suka ce akwai barazanar kisa a kansa, a don haka ya shirya a koda lokaci. To ko ya kawo su waɗannan masu riƙe da waɗannan makaman kuma a ranar Laraba nan suka shiga wannan hukuma ta EFCC? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Mai magana da yawun ita hukumar EFCC ya ce ana ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka kai wannan farmakin da kuma irin aniyar su tabbatar da cewa sun tada hankalin ita wannan hukuma ko kuma ganin cewa sun daƙile ta daga irin aikin suke ci gaba da yi. Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, a ranar Laraban nan ya bayyana ma'aikatun da waɗannan sabbin ministocin nan guda biyu waɗanda aka riga aka rantsar tuntuni amma ba a tura su zuwa ga ma'aikatunsu ba. A yanzu haka an ce Stephen Ocheni, wanda ya fito daga jihar Kogi, zai maye gurbin ainihin ministan da ya fito daga jihar Kogin ne, wato ma'ana a matsayinsa na ƙaramin ministan kwadago. An ce a yanzu haka zai fara aiki ne ba da jimawa ba. Shi kuma ministan da ya fito daga jihar Gombe an tura shi ma'aikatar wutar lantarki da sufuri da kuma gidaje a matsayin ƙaramin minista wanda za su yi aiki tare da Fashola. To ko yaushe ne za a fara ganin aikin nasu yadda ya kamata? Su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Batun da ya shafi maganar arewacin Najeriya da kuma kudu, musamman dai kan zaman lafiya, Nastura Ashiru Sharif ya ce su a shirye suke su rungumi zaman lafiya, amma fa sai an zauna kan teburin shawarwari domin tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Ya ce babu yadda za a yi su ƙyale a riƙa ciwa arewa tuwa ƙwarya. Ya ce akwai buƙatar a fahimci cewa zaman lafiya shine abin da kowane ɗan Najeriya ke buƙata.
To tun da su yaƙi suke so, idan ba ba su Najeriya ba, mu ba ma son yaƙi, ba ma son wani abu zai kawo tashin hankali a ƙasar mu. A ba su ƙasar su, su je su yi ƙasar su, su zauna lafiya, su ban mu zauna lafiya. Mu shine babban dalilin mu na farko na yin wannan abu. Ba ma son fitina, ba ma son tashin hankali a cikin ƙasar mu. Duk wanda ya zo ya ce zai kawo tashin hankali akan ba ba shi wani abu ba, mu mun ce a ɗau abin da yake so ɗin nan dan Allah a bashi tafi zauna, mu kare kama yaƙi cikin ƙasar mu. Wannan shine dalilin mu na farko na wannan abu. Na biyun su, wato tsarin da ake tafiya da shi a Najeriya ba ɗauki turba ta gaskiya ba. Ba wai akan wannan gwamnatin da ke magana ba, har gwamnatocin da suka gabata a baya ba mu ɗauki turba ta gaskiya ba. Abin da ya sa na ce haka, ƙasa ce wacce ake kira a turance federal arrangement, wato haɗaka ce ta tarayya, ƙabilu daban-daban, yankuna daban-daban, addini daban-daban. Idan ana son a yi zaman gaskiya a ƙarƙashin tsari irin wannan, to kamata ya dokar ƙasa ta zama iri ɗaya ce. Duk abin da aka yi wa mutumin kudu a yi wa mutumin arewa, abin da aka yi mutumin arewa a mutumin gabas. Ya zamanto kuma doka ta tafi kan kowa, duk wanda ya abu ba daidai ba a hukunta shi, a nuna masa ba daidai ba. To muka zo aka wayi gari, yaron nan ya zo yana da wato abin nan cancanta zama ɗan ƙasa a ƙasashe da dama. Yana da shi a Ireland, yana da shi a Nigeria, ba mu san kuma wasu wuraren ba. Wayannan muna da tabbacin su. Ya zo ya fito yake wannan kalamai, ya tashi ya je ya taro a America, ya tara duk Ibo da suke America, ya ce da su su tara masa kuɗi da za a sai makamai a je a yaƙi Najeriya. Ba a ɓoye aka yi abin nan ba, a bidiyo aka yi, kowa ya gani, duk duniya kowa ya ga wannan kalmomin da yaran nan ya faɗa. Amma mutanen Ibo da suke zaune a Najeriya, da wanda suke can yankinsu, da wanda suke zaune a nan yankin na arewa, da wanda suke zaune a yankin kudu maso gabas, wato ƙasar Yaraba, babu wani shugaban Ibo da ya fito ya ce wannan kalma da yaro yake faɗe muna Allah wadai da ita, kuma ba tare da shi muke ba. Babu wanda ya faɗa. Ya zo ya ci gaba, sai muka fuskanci ma wato gaba ɗaya su Ibo sun ɗauki wannan yaron ma, sun ɗauke sun kai shi matsayin da ya wuce ma matsayin ɗan adam, sun mai da shi kamar wani abin bauta. Sun yaba abin da yake kai da shugabanninsu da matasansu da malamansu na addini da 'yan bokonsu da manyan mutanensu gaba ɗaya haka suka tare da sarakunansu, suka nuna yaron nan abin da yake kai sun goyi bayansa, sun yarda da shi. Gwamnati aka bar gwamnati da rigima ita kaɗai ta kama shi. Ka duba yadda aka sa gwamnati a gaba da ta kama shi. Abin da ya yi ya keta kundin tsarin mulkin ƙasar nan, domin ya yi kiran yaƙi Da kashe mutane da yi wa mutane kisan kiyashi. Akwai lokacin da ya magana yake cewa za su zo su rushe arewa, su kashe mutanen, su ƙone gidajensu. Amma babu wani babban mutum daga yankinsu da ya fito ce wannan kalaman ba daidai ba ne. Babu wani mutumin Ibo da yake zaune a arewa da ya fito ce wannan kalaman da yaran ne yake ba daidai ba ne, kuma mu ba mu yarda da kalmomin da yake faɗe ba. Balle Ibo da suke ƙasashen waje, babu wanda ya fito ya faɗi wannan kalmar. So da haka kaga duk mai hankali zai kaddara cewar abin da aka zo aka yi a gaban ka na kuskure aka kai shiru ka yarda da shi. So da haka dukkaninsu sun yarda sun tafi kan abin da yaran nan yake kai. Duk da yake magana baka ji ƙungiyar Yarabawa ko ta ƙungiya babba a ƙasar nan ta fito ta la'anci abin da yaran nan yake ba. Baka ji wata ƙungiya ta addini ko Jama'atu Nasril Islam ko ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta fito ta la'anci abin da yake yi ba. Baka ji wasu manyan 'yan boko da marubuta a jaridu sun fito sun kalubalanci magana yaran nan ba. Amma ran da mutanen arewa muka fito muka ce tunda sun ce suna son ƙasarsu, a ba su ƙasarsu su tafi su bar mana wajen mu, dan ba zai yiwu suna da ƙasarsu ba su su mamaye mana ƙasar yadda suka mamaye ta ba. Kaga yadda aka taso mana kamar za a cinye mu a ƙasar nan. Shine ke so na muka cewa to kaga akwai rashin adalci a nan gurin. A ce dokar ƙasa akwai wanda in ya karya ta zai kwana lafiya, za a yaba masa, ba wanda zai magana kansa. Akwai wanda shi kuma idan ya magana sai ta zama laifi. To kaga a nan gurin ya za a aikace ana son zaman gaskiya a nan wajen.
Nastura Ashiru Sharif kenan, shugaban wata gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, ya karin haske kan batun da shafi maganar zaman lafiya tsakanin kudu da kuma arewacin Najeriya. Batun da shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, matashin ɗan siyasan na mai rajin ganin cewa an kare haƙƙin matasa a Najeriya, Sa Jalal Falal, ya ce dalilin kafa waccan ƙungiya ta su ta Kaduna Restoration Group ba don komi bane domin nusashe da gwamnatin jihar Kaduna kan irin ayyukan da ake yi. Ya ce su ba su adawa da gwamnati, abinda suka sa a gaba shine a ga cewa an ceto jihar Kaduna da kanyen take ciki, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ke faɗi a kowane lokaci.
Wato a zatona a yanzu halin da ake ciki ba lokaci ne da ya kamata a fito ana gaya ma al'umman jihar Kaduna irin abubuwan da ba shi kenan ba. Kamar yadda muka sani, 'ya'yan Kaduna Restoration Group ba wasu bane, 'ya'ya ne halattattu na jam'iyyar APC waɗanda suka ba da gagarumar gudunmuwa wajen ganin cewa an asasa wannan gwamnati. Kuma wannan wato ƙazafi da ake yi, zaka ga jami'an gwamnati da waɗansu da ake aikowa suna zuwa domin su ci mutunci, su ci zarafi, su bata kima da darajan 'ya'yan ƙungiyar Kaduna Restoration Group, ba abin da ya kamata su mai da hankali akan shi ba kenan. Domin Kaduna Restoration Group, kamar yadda muka sani, ƙungiya ce wanda ba wai sashi ne na jam'iyyar APC ba, a'a, ƙungiya ce wanda take da ƙoƙarin ganin cewa ta zaburar da gwamnati, tema gwamnati hannunka mai sanda, ta ma gwamnati ƙaimi wajen ganin cewa an cimma nasara, an biya buƙatun al'ummar jihar Kaduna kamar yadda aka kunsar a cikin tsarin restoration program ko kuma restoration agenda wanda shi mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ya samar da shi kafin shiga gidan gwamnatin jihar Kaduna a yayin fafutukan yaƙin neman zaɓe.
Kana nufin duk abubuwan da ɓangaren gwamnatin suke faɗin ƙazafi suke muku?
Wato wannan ƙazafi ne tsakani da Allah. Idan kuma har sun faɗa haka, tafiya ta siyasa kamar yadda muka sani, kowa akwai irin gudunmuwar da yake bayarwa, kuma kowa akwai irin tallafi da yake kawowa wajen ganin cewa an yi nasara. 'Yan siyasa da suke zuwa suna ba da gudunmuwa dan sun fito a yau sun ce a basu mukami, ba alfarma ba ce idan aka basu mukami, a'a, adalci ne aka yi musu in an basu mukami, ganin cewa irin gudunmuwa da suka bayar wajen ganin cewa an samar da gwamnati.
An ji mai girma gwamna yana magana akan cewa wannan suna da kuka ba ma kanku, Restoration Group, yana cewa ai suna ne na cikin jam'iyyar APC, me yasa ku ba za ku kirkiro naku ba?
Ba za mu kirkira ba saboda 'ya'yan Restoration Group 'ya'yan jam'iyyar APC ne waɗanda suka yi imani, suka yi amanna, suka yarda da tsare-tsare da tanaje-tanaje na restoration program da restoration agenda, wanda a yanzu muke ƙoƙarin ganin cewa an dawo da wannan restoration program wanda da shi ne aka yi ma al'umman jihar Kaduna alkawari domin ganin cewa an biya bukatun al'umman jihar Kaduna kamar yadda wannan tsari ya tanada. Wato yadda ake fitowa ana ƙoƙarin a rinka cin mutunci da zubar da kima da darajar 'ya'yan ƙungiyar Restoration Group, ban tunanin abin da ya kamata wato gwamnatin jihar Kaduna ta mai da hankali akan shi kenan, domin Restoration Group fa ba wai ƙungiya ce ta adawa da gwamnatin jihar Kaduna ba, a'a, ƙungiya ce wanda take ma gwamnatin jihar Kaduna izina da kaimi da yi mata nuni ta hanyar ganin cewa an dawo an bi tsarin alkawuran da aka yi ma al'ummar jihar Kaduna.
To ka ce ba ƙungiya bace da take adawa, an ji su jami'an gwamnatin a kowane lokaci suna magana akan cewa hatta shi ma mai girma gwamnan yayi magana akan cewa kuna da hanyoyi da dama da ku iya bi domin ganin sa. Me yasa ba za ku biyo wannan hanyar domin ku gaya mai ga kurakuran da ake domin a gyara? Saboda ya ce ai kofofin sa a buɗe suke ai.
Waye ce ma ba a bi hanyoyin ba? Na tabbatar da cewa fitowan farko na Kaduna Restoration Group, abin da ta fara yi shine ta aike ma mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i da nazari da ta yi da ƙoƙari da ta yi wajen bankaɗo matsalolin da suka dabaibaye gwamnatin jihar Kaduna. To amma abin takaici a nan shine madadin su sauran jami'an gwamnati da waɗanda su ne suka hana gwamnatin ta sake ta kawo ma al'umma ci gaba, ya kamata su mai da hankalinsu wajen ganin cewa an samar da farfajiya da tsarin da za a yi gyara, sai su zo suna ruru ta wutar rikici. Ba ma adawa da mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i. Burinmu da fatanmu shine mu ga cewa an yi nasara bisa tsari, bisa abubuwan da aka kunsar a cikin restoration agenda ko kuma restoration program na mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i.
Sajalal, an ji shi mai girma gwamna kwanakin baya a wata hira da ya daga manema labarai yana magana akan cewa akwai abubuwa da dama da ba sa so su faɗa akan ku, sakamakon in suka faɗa za a dinga wa 'ya'yayanku dariya a makarantu. Ko me zaka ce?
Me zai hana ya fito ya faɗi? Ni ina girman mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufai, ina bashi darajar shi, ina bashi kiman shi, kuma har a yanzu da nake magana da kai ina ganin girman shi. Babu yanda za a yi ni in fito in yi sa'in sa da shi. Amma batutuwan da ya kamata a fi mai da hankali a kai shine batutuwan da aka bujiro da su na gudanar da gwamnati, ba wai bibitan wato ana kallon mutane waɗanda suke furta wannan magana ba. Wanda ya ce ma gyara kayanka, ai bai taɓa zama sauke mu ba.
Sa Jalal Falal kenan, mai rajin ganin an kare haƙƙin matasa a Najeriya, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar Kaduna Restoration Group da irin ɗaukar da ake mata, wanda ya ce su bayan adawar gwamnati ba ne, abin da suke yi shine su tsara gwamnati akan hanya domin a tafi tare kuma a tsira tare. Har yanzu dai batun da ya shafi turka-turkar jam'iyyar APC a jihar Kaduna. SI Ɗanladi Wada ya karkara bayaninsa ne a yau cewa har yanzu fa shine shugaban jam'iyyar APC jihar Kaduna, kuma ko dai a je a dawo, za dai a dawo wurinsa domin ya tabbatar da cewa ayyuka suna tafiya da ya kamata.
Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna ta ci gaba da ayyukan da take yi na raya ƙasa, ta rabu da jam'iyya, ta rayu irin yadda take. Ni kira na da ita kenan. Ita gwamnati an yi ta ne don raya ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da kare hakkin jama'a da kare dukiyoyinsu da kare rayukansu da ba su kayan nishaɗi da ba su kayan more rayuwa. Abinda aka yi gwamnati kenan ta yi. Ita kuma jam'iyya an yi ta ne saboda ta yi tattalin jama'a, domin jama'an nan ita ta ne roƙa har ta samu ta kafa gwamnati. To a bar jam'iyya ta ci gaba da neman wayannan mutane, tana musu bayanin gwamnati hand to hand ne za a yi aiki. Gwamnati in ta yi aiki ta gaya ma jam'iyya, jam'iyya ita kuma ta gaya ma jama'a, mun yi kaza, dama mun yi muku alkawarin kaza a kundin abin nan namu mun
Kundin tsarin mulkin jam'iyya.
Mun yi magana a ba kundin manifestos, wato kudurorinmu, manufofinmu, mun yi muku alkawarin za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. To idan gwamnati ta yi, a inda akan fara ji shine a ji daga wajen jam'iyya, domin jam'iyyar nan da babu ita da babu gwamnatin. To amma aka san haka aka samu a jihar Kaduna, da gwamnatin da jam'iyyar duk wani mutum ɗaya ya kwashe ya riƙe ya ce shi ne shi kaɗai. Saboda haka ina kira ga jama'an jihar Kaduna su yi haƙuri. Dama masu haƙuri ne, kuma dama mun san su mutane ne halatattu, mutane ne da sun san ciwon kansu, sun san inda yake musu ciwo, sun san kuma yadda za su mai da martani. To muna kira gare su su yi haƙuri, lokaci ne.
Alhaji SI Ɗanladi Wada.
Na'am.
Da ƙarshe, Idan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kaduna suna da wani ƙorafe-ƙorafe da suke so su kawo maka, ina za su same ka?
Ni? Za su same ni a yanzu ba na iya shiga ofishin jam'iyya kamar yadda na faɗa maka. Maganar naka kana juya ta ne, tambayoyin ka juya ne. Ai na gaya maka magana ne in ya kamata a same ni a ofis ne, amma ofis kuma na gaya maka saboda dalilai ni tar kaina ta kan wani abu da ya shafi ni, ni ba zan yarda a zubar da jinin wani ba.
Abin da nake nufi, uwar jam'iyya daga ƙasa tana aiko saƙonni zuwa gare ka. Su ma 'yan jam'iyyar APC a jihar Kaduna
Yanzu ba ga kafa, yanzu na baka labarin abin da ake ciki ba. Zan bi wannan kafofi, za mu sadu da su. Yanzu ai gashi na baka labarin wayansu 'yan jihar Kaduna din ai ba su san da wayannan ba. Kai da kanka ne kake faɗi tun wani lokaci me yasa ban fito da wayannan ba, yau gashi na fito maka da shi, har kuma na baka hujjoji na ce maka ga wayansu mutane da zaka samu. Haka ne? To ai kaga yanzu fa ina tabbatar maka in ma kana da wani shirin da kake so ka yi da ni, a shirye nake. Saboda haka duk wani mai koke ga lambar waya na 080 3530 1174. Bari in sake, 08035301174. In ka same ni a ciki, wallahi za mu yi magana da kai, kuma zan baka inda za a sadu. Kuma ina tabbatar maka ofis ma ka bani lokaci, ko dai su ba mu ofis din ne mu yi abin da ya dace, ko kuma mu ma za mu kirkiro ofis. Ai mu abin da muka yi ta gudu mu yi shine ba mu yadda a ce jam'iyyar ta rabu ba, a ce ga ofis can na APC, ga wani ofis can na APC. Ba mu yarda da haka ba. Amma za mu jira lokacin da zai zo da kansa ko su fita su ba da ofis din. Yanzu kuma kaga baka da dama ka je ka ce za ka shiga ofis din. Ka san dalili? Ai su suka kama suka biya kuɗi.
Ita jam'iyya ta kama ta biya?
A ba jam'iyya ba ne, gidan gwamnati ne ta biya. Shi yasa kowane lokaci wurin yake tare da 'yan sanda. Ni nan yanzu da ka zo kaga ɗan sanda a gidana kullum juddadin, in ba 'yan sanda da 'yan sara suka. Ni nan wa katarar ga dai gidan kana gani. Amma yau wa'yansu idan za su je ofis sai da 'yan banga, sai da 'yan sara suka. Ni ko yanzu a keke napep ma wani lokaci nake yawo, a mashin nake yawo, ba wanda ya tsani rayuwata. Inda gaskiya, ciki da gaskiya, wuka ba ta huda shi.
SI Ɗanladi Wada kenan, wanda ke kyarin cewa shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Kaduna, kuma tuni yana rinka samun saƙonni daga babban birnin tarayya Abuja a matsayinsa na shugaba. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Abdullahi Mai Damma shi ma da ajiyan zuciya ya fara, ya ce, Dan kunama, mun san kana da masu aiko ka domin kai harbi. Harbi kake yi a jikin dutse. Mu talakawa roƙon mu a kullum shine Allah ya dawo da babanmu lafiya, amin. Domin zanga-zanga ku ba za ta iya da wanda karatun Alkur'ani da kuma addu'o'i suka aza ba. Muna nan sai baba huɗu sau huɗu da yardan Allah. Abdullahi Mai Damma, Birnin Kebbi States. Yanya Salmanin Yanya Salmanu cewa salam daga Salmanin Yanya, Abuja FCT, zuwa ga filin tarbar demokuraɗiyya gidan talabijin na Liberty, Kaduna, Najeriya. Mana jinjina mai girma zuwa gare ku bisa ga yadda kuke ƙoƙarin ba da muhimmiyar gudunmawa ga demokuraɗiyyar wannan zamani, bisa yadda kuke yin adalci akan dukkanin ɓangare biyu, da mai mulki da 'yan adawa. Duk wannan kuna yi ne domin waye da kan al'umma, domin mu san inda aka dosa a wannan zamani. Kada a bar mu a baya. Muna muku fatan alheri. Allah ya muku jagora. Amin. Daga Salmanu Yanya, Abuja FCT. Jafar Umar cewa salam Liberty TV, Allah ƙara muku lafiya da fasaha kan aikin ku. Ni dai kirana a nan shine 'yan majalisar mu na jihar Niger da ciyamomi sun manta da mu ne, kar su manta shekara ta 2019 na nan zuwa. Nagode. Naziru Abdullahi shi kuma cewa salamu alaikum tashar Liberty TV, da fatan kuna lafiya, amin summa amin. Salam Liberty TV, ina ma shugaban ƙasar mu addu'an fatan Allah ya bashi lafiya, amin. Sa'an nan ina roƙon gwamnan Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i da ya duba yadda makarantar garin Yar Take wato GSS 'yar kasuwa. Sai an jima, ku huta lafiya. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a takaita rubutu banda barin zance, a aiko da sakonnin da za mu karanta, ba sakonnin suna karanta mu ba. Muna alfahari da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu. Ku aiko da sakonnin da suka jibanci siyasa a shiyoyinku ko kuma wasu korafe-korafe naku dangane da salon mulkin shugabanninku a yankunan da kuke. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tinau ya ce, haba, haba jama'a, ba ka ji baka ba, i kai abin daɗi na nesa. Wai angulu ta leƙa rami, amma irin na tutu. Malam Tinau ya ce, yanzu dai gaskiya al'amari ya fito, yanzu talaka ya gane, ya dai san gwani na gwanaye, kuma an san gwani na gaskiya mai gaskiya dan amana wanda ya zo domin talakawan shi. Malam Tinau ya ce, al'amari jihar nan ta maciya tuwon doya. Su manoma doya sun yi dace, sun more, domin sun samu ɗan yaro kuma jarumi haziƙin dattijo wanda ya riƙe rubutu da jambiro, kuma ya zo da cikakken alfarma tashi, ya zo domin taimakon talakawansa, kuma ya tsaya tsayin daka ganin talakawa sun more, har wasu na tazin ɗansa suna ta faɗin yana yawon banza ne, ya ƙi zama a cikin ƙasarsa, yana wancan birni, yana wancan ƙauye, yana wancan gari, yana wancan gida, yana wancan unguwa, yana wancan guri. Ashe ba yawon banza ba ne, mutane ne ke ganin haka. To ga taro nan yanzu an tara, kuma taro na ci gaba irin na dattako wanda zai kawo ma talakawa nasara, domin an tara ɗumbin al'umma a jihar maciya doya, an yi zance cikakke na alfarma kuma mun gane. Malam Tanau ya ce duk wani mai ƙwarin gwiwa, mai ƙarfi kuma dattijo, kai har da ma tsofaffi waɗanda suka riƙe ƙasar nan, duk sun taru ƙarƙashin jihar nan ta doya, kuma an je domin farfaɗo da hidiman tattalin arzikin wannan ƙasa tasu. Ha! A wajen taro ma an samu wani gwarzo ɗan manoma makiyaya maciyin gurasa da ya yunƙuri don taimakon ƙasan da kuma talakawan ƙasar. Ya ce jihar nan ta manoma doya sai ya ɗauki aƙalla ma'aikata sama da 20,000 sun samu gurin aiki, sun samu gurin hidiman nan, kuma kamfanoninsa suna nan yanzu ya kawo su, ya kuma tabbatar da zai yi hidiman nan, kuma an san baya ƙarya in ya faɗi.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku, musamman saƙonnin da suka shafi harkokin siyasa a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon mu kai tsaye. Za ku iya turo wannan saƙonni ne ta shafin mu na Facebook, wato Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu musamman na Turbar Demokradiyya da suka wuce muku a baya a shafin YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.